Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa daga cikin shirin Daga Marubutanmu. Shirin da ke zo muku daga nan gidan Rediyon Progress kan mita 97.3 zangon FM. Sunana Sadiya Ibrahim da zan karanto muku littafin nan mai suna Aliya, wadda Aziza Idris Gombe ta wallafa.
Aliya san ba ta da masaniyar cewa tashin hankalin da Kamaluddin ya shiga ya taka nata, saboda Amide ta kafe cewa sai dai ya nemi wata, ba yarinyar da uwarta ta mutu da kansa ba, ita ma tana kuma da shi. Ba ta yadda bai mata bayani ba, ba zai iya kasancewa cikin yaransu a samu mai gadon wannan ciwon ba, amma dai har zuwa lokacin ba a tabbatar da cewa ana gadon shi ba. Duk da dai labarin majinyata da iyalansu ya sha bamban, amma kuma akan yi sa'a ya zamana yara ba su gada daga wurin iyayensu ba. A wasu lokutan kuma akan iya gada, sai dai idan aka yi gwaji aka gano da wuri, za a iya tarar cutar da wuri tun kan yi nisa. I dole za ka zo ka rinka mun ƙaryar ku ta likitoci. Ya aka yi kasan duk masu lafiya za a haifa? Ni dai na ce ka nemi wata, ba wannan yarinyar ba. Ya dube ta yadda take magana da tsanar Aliya a ran. Ya ce, "Ami, sunanta Aliya." Ta doka masa harara. "Na sani, ai ko yadda kake waƙar sunanta fiye da so 100 a gidan nan kullum, dole na san sunanta, sai dai na ce ba za ka aure ta ba." Idonsa kuwa suka kaɗa suka yi jawur. Ya kwantar da murya sannan ya ce, "Ami, ina son ta, ina son ta da yawa, ki yi haƙuri, ki fahimci wannan al'amari. Ke ma kin san ko me zan zama a rayuwa, ba zan tsallake maganar ki ba, amma dai ina son ki yi haƙuri, ki bani wannan damar da yawun bakin ki, saboda ke ma kanki za ki so Aliya don tana da hankali da kuma shiga zuci, kuma ke ma kina da muhimmanci a rayuwata. Zan so a ce akwai kyakkyawar fahimta tsakaninki da matar da zan aura." Ta yi shiru kawai tana kallonsa har ya ƙaraci magiyarsa ya fita. Ta riga ta hau dokin naƙi. Yana isa ɗakinsa ya kwanta kawai yana tunani. Shi tun da Ammi ta haife shi bata taɓa jin ya ƙwallafa rai akan ya mace ba kamar yadda yake son Aliya. Don shi gaba ɗaya ya nisa cikin santa, kuma shi ma yana da yaƙinin cewa tana son shi. To amma kuma a gaskiya Ammi tana son ta kawo masa akasi cikin lamarinsu. Ya yi ta tunani ya rasa hanyar da zai bi ya shawo kanta. To idan banda abinta, wai ina aka taɓa ƙin auren mutum don yana da kansa? Da ya ga tunani ba inda zai kai shi, sai ya miƙe ya ɗauki wayarsa ya latsa lambar Aliya, ko zai ji ɗan sanyi a ransa. Don gaba ɗaya lissafinsa ta dagule. Gashi a ɓangare ɗaya ya rasa yadda zai yi da Ami, a ɗaya ɓangaren ga wutan son Aliya da ke ruruwa a zuciyarsa. Ta yi ta ringin kamar za ta tsinke, sannan ta ɗaga jiki a sanyaye, don ita ɗin ma dai tana cikin tsaka mai wuya ne. "Ya dai Aliya, ko dai jikin ne?" ya faɗa a tsorace. "A'a, ba jikin ba ne, kawai dai na yi bacci ne na tashi, shi ya sa ka ji muryata da ɗan nauyi." Ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ya su Ruƙayya?" "Lafiyar su ƙalau, kowa sai tambaya yake yi, wai ka kwana biyu baka bullo ba, wannan karan ka daɗe a Gombe." "Na ɗan tsaya warware wasu abubuwa ne. Ya kike? Hope dai baki wasa da lafiyar ki ko?" "A'a, ina tare da manyan likitoci ko ta ina na isa na yi wasa da magani? Na sani. Ai ko Mudassir ba za su bar ki ba. Ai ko kullum ana min parade a ɗaki a ga me nake ciki, har baba ba a bar shi a baya ba. Shi yasa ma sai na fita harabar gida na yi zamana, ko da za su ga ina walwala hankulansu ya kwanta, don kusan tare muke yin jinyar." Ya yi murmushi, yana so ƙwarai ya mata maganar su, amma zai daure sai ya koma sannan su yi magana sosai. Ita ma a ɗaya ɓangaren ta so ƙwarai ta faɗa masa damuwar da take ciki, ko za ta samu ta san matsayinta a wajen shi, amma kuma ta ga ba za ta iya yin hakan ba. Don haka suka yi hirarsu kamar yadda suka saba na al'amuran rayuwa, sannan suka yi sallama. Shi kuma da ya ji muryan Aliya sai ya ji ya samu nutsuwa. To ma wai ta ya za a ce Ya haƙura da ita. Haka dai ya koma Lagos ba tare da ya samu haɗin kan Ammi ba. Aiki sosai yake yi saboda kar damuwa ta sa shi gaba. Sa'id na ofis ɗin shi ya same shi, kanshi na kallon silin da alamar tunani yake yi sosai. Na ce wani abu na damun ka, Musa, sai zama kake yi cikin duhu kana tunani. Ko za ka faɗa min? Ya nisa sannan ya dubi abokin nasa ya ce, ni da Amina a kan me? Batun Aliya gaba ɗaya na rasa yadda za a yi ta fahimta. Ita ta kafe wai idan na aure ta duk 'ya'yan da za a haifa za su mutu da kansa. Sai da ya saki baki ya ce, to kuma kai baka mata bayani ba ne? To me kake tsammani? Ba irin juyin duniya da ba mai da ita ba, taƙi wai sai dai na nemi wata. Waya za a yi na sani tunda mahaifiyar Aliya ma abin da ya sanadin ta kenan. Ga Aliya ma tana da shi, wai komai na iya faruwa. To ka sanar da Abba mana, kana wasa cewa za ta yi na kai ƙararta. Shi dai na ce masa ina neman aure. Na fi son abu komai cikin sanyin rai. Kowa yana so, shi yasa zan bi abin a hankali. Kafin nan mun daidaita da Aliya. Ban gane kafin nan kun daidaita ba. Kana nufin duk tsawon lokacin da ka ɓata baka mata wani bayani ba? Ina ga kamar ta sani, amma ban san yadda aka yi ka zama haka ba. Wannan wani irin tunani ne? Wa ya faɗa maka? ‘Yan matan yanzu ba haka suke ba. Ai idan baka fito ɓuro-ɓuro ba, ko ta san kana santa, amma ba za ta ba da wani muhimmanci ba saboda buɗe baki za ka yi kai mata magana. Tell her how you feel, man. Kamar ya yi shiru kuma gaskiyar Sa'id. To ma wai idan ka tsaya ka san ko dama can da wanda take so, ka zauna a nan sai an kawo maka IV ɗin ɗaurin aure kuma ba yadda ka iya. A barka da cizon yatsa kuma kana zara ido. Babu, don da akwai da na sani. Ba ta ɓoye min komai saboda ni ɗin best friend ɗinta ne. Sa'id ya yi wa abokinsa wani kallon galala sannan ya daɗe da cewa, su best friends manya, kun tsaya wasa da ranku kawai. Ina aka taɓa yin wani abu wai best friends? Idan za ka aure ta, ka aure ta. Ko a musulunci alaƙa ɗaya ce ta halatta tsakanin mace da namiji da ba muharraman juna ba, wato alaƙar aure. Idan ba shi ba ne zai ƙullu, to duk wani abu daban ya zama shiririta. Sai dai ko idan ita ɗalibar ka ce. Ammi kuma a hankali za mu shawo kanta. Kai dai yanzu ka mai da hankalinka kan Aliya. Na gode ƙwarai da gaske da ka ankarar da ni. Ba wani abu, yaushe za mu je? Da wuri haka? Tsaya kallon ruwa kwaɗo ya ma ƙafa. Ya miƙe ya tattara duk wani abu a ofis ɗin sannan suka wuce. Tana fitowa daga mota dawowarta kenan daga makaranta. Ta ga motar Kamal Honda Civic 2006 model ta shigo makeken gate ɗinsu. Ta ɗan farfaɗa murmushi, ta rasa duk watannin da ta yi da sanin Kamal, ko da yaushe idan sun haɗu sai ta ji zuciyarta ta canza bugu. Ta ɗan danne abin da take ji a wannan lokacin, wanda yanayi ne na daɗin ganin shi da kuma ɗimbin kewarsa. Ta ƙarasa da su cikin falon baba na farko, sannan ta aika a kawo musu ruwa kafin ta zauna. Ta ce, yau kam na ga ta kaina, kadda ku ɗaure ni ku gudu da ni asibitin nan yadda kuka yi min wannan uban gayyan. Sa'id ya yi dariya ya ce, ki kwantar da hankalinki, yau kam ba asibiti za mu kai ki ba. Suka gaisa sannan Sa'id ya ce, to Kamal, bari na ƙarasa, kar ku ji ni shiru. Ta dubi Kamal ya mata ƙarin bayani. Zai je ya ɗauko su Rahima ne a gida, a gidan yadda suna taron suna ne. Allah ya raya, ka gaishe su. Kamal ya dube shi ya ce, kar ka shanya ni don Allah, na san ka idan kana tare da Rahima mance komai kake yi. Ya ɗan ƙanƙance ido ya ce, ka ɗau lokacinka, ni kam ba matsala ba ne. Kamal ya san irin wannan kallon da yake masa na tsokana sai ya share shi kawai. Bayan ya fita ne Aliya ta hau tambayar shi, ya su Sajida da su Adda Hajar, na san kuma Amina fishi da kai. Ya yi sauri ya cire kai. Ta yi dariya ta ce, na san haka mana, saboda za ta shirya maka abinci lafiyayye ka yi ta tsallakewa ba ka ci, kaga yadda ka rami, na san dole ta yi fushi da rashin tsayawarka ka ci abinci da kyau. Ya ajiyar zuciya, ba haka ba ne, kin san mutane da yawa, dole in ka je gida ka zagaya 'yan uwa, kasancewar sai an yi wata 3 ko fi kafin na kan je wajensu. Hakan yana da kyau. Sai kuma aka ce Har kar ka kula da kanka? Ta miƙe za ta fita. Ina za ki je? Ka jira, ina zuwa. Tana fita bai fi da minti 10 ba aka shiga jero masa abinci kala-kala a gabansa. Ta shigo ta ce, to bismillah, duk naka ne, ka buɗe komai ka ɗiba ka ci. Ya yi murmushi yana dubanta. A wannan lokacin ji yake kawai ya auri Aliya ya gama, don irin burge shi da take yi. Ka tsaya kallo na, bismillah, don plate kawai nake son na gani. Ta faɗa a yanda ka san uwa na waɗanta faɗa, har da ya tsimewarta da sa masa ido. Shiru ta yi da ta ga ya miƙe ya isa inda take tsaye, har ta zaci zai riƙe ta ne. Ta yi saurin ja da baya, sai kuma ta ga ya tsaya, idansa kawai take kallo. Ya ce mata, yaushe za mu yi aure? Daga sama ta ji tambayar kamar wadda aka maka wa kankara a jikinta. Ta ƙasan ƙafafunta sun daskare kamar ba su jikinta sam, sai ta ji jini ya ɗau gudu a jikinta. Da ƙyar ta ƙibda ido ta ce, me ka ce? Aure? Ya za a yi na aure ka bayan ba so na kake yi ba? Kai tsaya ma, me ma ka ce? Ya yi murmushi sannan ya ci gaba cikin ɗan fargaba, nervousness. Kin ji abin da na faɗa, aurenki nake son yi, sabida ba tun yau ba nake son ki. Kawai dai lokaci ne nake jira da zan miki magana. Ina fatan kin amince. Daɗi ne ya cika ta har ta rasa yadda za ta yi. Ta fara murmushi, sai kuma ta tuna wani abu. Ta yi maza ta ja da baya ta juya. A take ya ji cikin shi na juyawa. Me ya faru? Shi ne tambayar da yake son ya yi mata. Amma kafin ya yi ta ce, Kamaluddin, na ji abin da ka ce, amma maganar gaskiya ita ce ba zan iya auren ka ba. Sai da ya ji kamar an tsitsinke duk ƙofofin aikin jini daga jikinsa. Da ƙyar ya zaga ya koma yana fuskantar ta. Muryarsa na rawa ya furta, Aliya, me kika yi nufi? Kamal, kai likita ne, kuma ka san da abin da yake tare da ni. Ba ni da lafiya, zan zama maka ƙaya ne. Ya yi sauri ya dube ta. Kar ki ƙara faɗin haka. Me yasa za ki magana kamar baki san me ya ƙunshi lafiyarki ba? Ba abin da zai hana mu yin aure ni da ke. Amincewarki kawai nake buƙata. Ki bar min sauran, duk zan san yadda zan yi. Idonta sun fara kawo ruwa. Ka yi haƙuri, kuka ya ci ƙarfinta. Cikin sauri ta bar falon ta koma cikin gida, sai ɗaki da ta faɗa kan gado kawai. To ma wai me yasa ta wannan tunanin ne? Ita dai kullum wayewar gari fatanta ta ji Kamal ɗin ya furta mata kalmar su. To yau kankat har aure ma ya ce su yi, amma kuma ta ce masa a'a. Tana fita daga falon ya sa hannu ya shafo fuskarsa, yana tsammanin sai Sa'id ya nemo wulbaro ya ɗauke shi daga wannan wajen, don ba zai iya ɗaga ƙafafunsa ba. Wai me Aliya take nufi ne? Wai ya za a yi da zafi biyu? Ga Ami, ga ita kanta Aliya. Wayarsa ce ta yi ƙara. Ya razana kafin ya gano menene. Ya ɗaga jikin shi a sanyaye. Sa'id ya ce, Sa'id ne, ka gama ne? Kawai ya iya ce masa, ya kashe wayar. A kafet ɗin ya sulale ya zauna. Gaba ɗaya ji yayi yau ya zama mara ilimi, duk kuwa matsayin da yake da shi a ɓangaren aikinsa, saboda gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ba ta aiki a lokacin da ya fi buƙatar hakan. Wai ma to me zai ce da Aliya ne ta amince? Shigowar Sa'id ne ya dawo da shi daga tunanin da yake yi. Ya dai? Kamal ya girgiza masa kai kawai. Babu, komai ya ɓaci, Aliya ba ta sona. Ya zan yi da raina? Ni duk tsawon lokacin nan na zaci ita ma tana jin abin da nake ji game da ita. Ashe ba haka ba ne. Haka ta faɗa maka? To, ta ce ba za ta aure ni ba, wai saboda ciwonta. To wai gudun kar ciwon ya dawo ne ko kuma me? Ka kwantar da hankalinka, tashi mu je, ka ba ta lokaci, ta yi tunani tukun, komai zai warware. Sannan ka yi addu'a Allah ya maka zaɓi na gari. Haka suka bar gidan su Aliya jiki ba ƙwari. Ita kuma kusan kwanan zaune ta yi tana kuka. Rukayya ta ce, Adda Aliya, me ya same ki? Ba ki da lafiya ne? Babu, Kawai na tuno mama ne, ta faɗa tana goge hawayenta. Rukayya ta hau kan gadon ta ce, kin manta baba ya ce duk sanda muka tuno ta mu yi mata addu'a ne? Na ji, zan yi mata, ki je ki kwanta, dare yayi. Sai da Rukayya ta ga ta wanko fuskarta sannan ta koma nata ɗakin. Har ga Allah tana son Kamal sosai, wanda bata san yaushe ya shige ta har haka ba, amma kuma tana tsoron kar sai ta amince ta aure shi ciwon nan ya dawo. Idan muddin ya rasa ta zai shiga wani hali makamancin yadda babansu ya shiga da ya rasa mamansu. Da ta bar Kamal ya shiga wannan yanayi kuma gara ita ta haƙura da son da take masa. Idan ya so ko ma waye baba ya zaɓa mata sai ta aura. Washe gari ta tashi kanta yayi nauyi kamar guduma, da ƙyar ta buɗe idonta ta ɗauko magungunanta ta sha, sannan ta bar wanda sai ta ci abinci za ta sha. Tana cikin shan magani ta ce, wai ma ya za a yi Kamal ma ya aure ni bayan kullum lafiyata ta dogara da waɗannan ƙwayoyin da nake ta bankawa. Kawai dai a haƙura shi ya fi. Ta gama kintsawa tsaf sannan ta sauka don karyawa. Ta samu kowa ya hallara. Kumburan fuskarta ne ya shaida ta sha kuka. Duk suka hau tambayarta, ba ki da lafiya ne? Baba ya ce, kina shan maganinki kuwa? I baba, ina sha. Kawai dai mun kwanta da wuri bane. Rukayya ta yi carab ta ce, baba tun jiya take kuka. Ganin Umma a wajen sai Rukayya bata faɗi dalilin da ya sa Aliyan kuka ba. Kin san ba lafiya ne ya ishe ki ba, akan me za ki bi daga hankalinki? Ko me yake damunki? Ai sai ki faɗa a san me za a yi. Ina kuma kuka zai warware miki damuwarki, banda ya haddasa miki wata cutar daban. Ba komai baba. To shikenan. Ta samu aka yi shiru da magana har aka gama karyawa.
Kash masu sauraro, a nan za mu ji halin zamun shirin, sai ku kasance da mu a shiri na gaba. A madadin hukumar gidan rediyon Progress da ta bamu dama, ni Sadiya Ibrahim nake cewa sai an jima.